Ya ko? To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan shiri namu na wato shirye-shirye akan harkar wasan damben gargajiya. A wannan fili ga ni ga Mamman Bashir Ɗanliti, ga kuma wato jama'an shi Damba Kano wanda muke tare da su a wannan guri. Ga kuma mazaje Tirado, duka muna tare da su. Ga Damba Traditional duka a wannan guri wanda muke tare da su. Da farko jama'a, mai zaka cewa masu sauraron mu kafin mu je kan shi mai gayya mai aiki?
To jama'a, assalamu alaikum. Muna jin daɗin ku yadda kuke bibiyar mu kuma da yadda kuke bamu lokutan ku, yadda kuke bibiyar mu kasancewa domin tataki ne kai tsaye mun zo nan domin mu ci babban sako, mu ci taya mai girma ciyaman abin da muka ci a duniya. Za mu zuba mai za ka iya cewa?
To Mamman Bashir Ɗanliti, a baya masu kallo wanda suka sun kalli wasanni wanda ya gabata, musamman a birnin tarayya Abuja, katsahan bayan gama wannan wasanni sai muka ji cewa wato na mai Kebbi Abuwai Ali Zuma ya sa maka ajo wanda za a yi shi ranar Lahadi. Da ka ji wannan ajo da aka sa maka, ya ka ji a ranka?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amma alaikum salam.
Yau dai gaskiya yau ne na yi baye gari Ali Zuma ya ce ya sa mana ajo ranar Lahadi. Na ce gaskiya na ji daɗi, saboda me yasa? Na ce me yasa? Ai ya ce ai saboda abin da na yi masa, taimakon da na yi masa, shi ma zai rama. Ya ce da aka yi sa. Na ce a'a, ya bari ma. Ya ce a'a, sai an mana ajo. Ya ce, na ce a'a, ya bari. Ya ce a'a. Ya ce ai shi ma ya taɓa ganin ɓamɓarewa ya sa man ajo a gidansa. To da haka shi me yasa ba ya sa man ajo? Na ce ba na so. Na ce a to ai ina ganin yanayin rayuwar ne, abin nan a halin da yake ciki. Ya ce shi ba wani halin da yake ciki. Ya ce ya sa mana ajo. Ce to mai shawara mutane suka ce to tunda ya sa maka ajo kuma ba kai ka ce ya sa maka ba, ya sa maka, to ka karɓa mana. To na karɓa kuma na gode. Sannan kuma alhamdulillah ina gaya wa ƙungiyoyin dambe na Najeriya kamar Idris Ɓamɓarewa shi ne mai masaukin baki. Idris Ɓamɓarewa shi ne mai masaukin baki. Duk da dai wannan satin an samu yar matsala na bai yi wasa ba. Kaga idan ka ce za ka ɗauke masa 'yan dambe gaba ɗaya ko kuma ka bashi dama lalle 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 sai ya zo wannan wurin, to gaskiya kaga baka masa abin da yake da tunda ya haɗa dambansa da zai yi.
Gaskiya ne.
Da haka ina gayyatar cewa dai ko da ba zai zo bare turo mana wani wanda zai wakilce shi da wannan. Kuma duka su Shabu Soja, duka su Shagon Dawuta, su Aminu Goje, su waye, duka ina gayyatar su ajo na wanda za a yi a nan DAD. To na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma duk wani dan dambe da yake Najeriya, kar ka ce a ban kira ka ba, dan yanzu ba ni da tsayawa ce wani kira wane ko na kira wane ko na kira wane. Duk wani dambe da yake Najeriya ina roƙon shi da cewa za a yi min ajo, ni ma ya rama abin da na yi masa, na taɓa yi masa, ya ɗan rama da kuma duka 'yan jarida ga baki ɗaya, duka da al'ummar 'yan kallo masu ƙaunata. Shi kuma ya hayi Alhaji ya Kash an kari, to shi ne maji daɗin wannan. Duk wanda ya je jiya da sunan wannan adam ya Kash an kari, shi zai ba shi masauki ya zauna. Kuma muna fatan da cewa wannan Lahadin Allah ya sa a yi wasan ranar Asabar za a fara. Kuma makaɗa da suke jiya su yi haƙuri, za mu ƙara gyara kiɗan, saboda akwai makaɗa da suka ce za su zo, irin su Ashaban kiɗa ɗan gobe, irin su Robson, ga su nan dai manyan makaɗa suka ce za su zo. Ba za mu ce musu kasu zo ba, muna gayyata su kowa da kowa da wannan ajar da za a yi mani a Abuja DAD. Ba ta mu ajo a DAD ba. To na gode. Allah ya sa kuma zaman tare ne ya jawo a mana ajo.
Ciyaman, ba kan zai kare ba. Tambayar da nake son maka shine, ciyaman, duk wanda ya ganka a DAD ko ya ganka a kowane gidan dambe ya kaddara cewa za a yi damben da za ta biya shi, ta biya dan kallo. Me za a ga wa 'yan kallo da za su zo kallon ajan ka a wannan rana?
To ai nan ni ai ba kujera zauna, ni ajo da zan yi ba wai zuwa zan yi zauna a kujera ba. Ka gane, shi ma ya sani in zo in zauna a kujera ba zan zauna a kujera ba, wasan ne za a yi.
Kana ma tsakiyar fili kenan.
Ina tsakiyar fili za a yi wasa. Wanda ya ga yana da abin da zai muni zai kira cewa daga hira baka wani kaza. Ko a ƙasar waje ko a gida, ko a zai ce ana baka irin gudunmuwar da ka ba za na baka abin nan, amma dan ba za a yi. Dan ba ne ko daga yara har ƙasa su irin kafa dan buci suwaye, kowa sai ya yi dambe.
Ce ne duk wani dan wasan da
Duk wani ɗan wasa da ba taɓa ganin sa kuma wanda ake wasa za a buga wasa.
Karkara Ka ce dai wannan Lahadi ne.
Za a zo a buga. A wannan Lahadin tun daga ranar Asabar har zuwa Lahadin Allah ya yarda.
Chairman. Akwai labari na kungiyoyi wanda aka ce a alhamdulillahi akwai link wanda aka kakkawo muku duka wanda ake tunanin za a fara wannan link ba da daɗewa ba. Ko ciyaman shi ma abu ya zo ya samu jihar Kano?
Eh to gaskiya alhamdulillah duka muka taro muka tsara muka ga cewa Abinda ya bullo a Najeriya, ya za mu gyara? Akwai irin masu girma a sa Alhaji Tanko, daraktan magina, da sauran manyan 'yan kallo na ƙasa ba sa iya zuwa kallon Dambe Warriors. Kuma Dambe Warriors ɗin nan shine zama babban kamfani wanda ake buga dambe. To kaga ai ba zai yiwu a ce ba tunda su sun yi fushi da wannan abu kuma ba sa zuwa. To ya za a yi? Ya kamata mu duba mu gani cewa kuma Warriors ɗin nan 'yan dambe ƙwaya 16 suke amfani da shi. Ƙwaya 18 ɗin nan kuma yanzu ɗauko guda biyu turawa. To kaga muna da 'yan wasa da yawa a ƙasa wanda ya kamata a ce ana haɓaka wannan wasan, mu dawo da al'adar tamu ta da ta gargajiya, mu zo mu riƙe ta laƙi da gaskiya, mu zo mu zuba 'yan damben nan gabaki ɗaya, a dinga sada zumunci wanda za a haɗu 'yan ƙasa su haɗu wuri ɗaya da su Alhaji Tanko da su wane ne dukkan kowa a zo a haɗu a yi wasa kwana 2 duk wata, a zo a buga wasa a samu kowa ta gidansa a yi zumunci. Ba wani abu da ke haɗa wasan nan yake haɗa zumunci ne, haɗa kai 'yan ƙasa. To da wurin rabu kwana mu zo mu yi abin nan, muna nan mun shirya league ɗin nan, babban league da za mu muka shirya shi, kuma za mu fara yin shi a jihar Katsina ranar Juma'a ta sama. In Allah da ce za mu fara wannan league ɗin, kuma muna nan muna shirye, kuma sauran gudunmuwa da sauran jihohi da suka ce za su shigo ciki, ba za muna maraba da su shigo ciki, amma za mu fara da state shida ko bakwai ko takwas za mu fara in Allah ya da ba tare da daɗewa ba, don mu inganta abin kuma mu ga cewa mun haɗa kanmu, mun zauna lafiya, kuma mun kawo abin nan ci gaba. Don duk abin da muke wata rana waɗansu ne ba mu ne ba. Da haka ba za mu dogara mu ce da iyakaci dan Warriors kaɗai za mu zo mu yi ba, tunda mu sana'a ce dare da rana muna cikin wannan abu nan. Ba kuma mu ce a dan Warriors ko mun faɗa da su ko menene ba, amma ya za a yi waɗannan manyan 'yan kallon namu wanda muka gani mun ɓata musu rai, mun ɓata musu rai, ba sa iya zuwa kallon wannan damben wani kuma cikin babba. Kaga ya kamata mu ma mu yi nazari muka cewa iyayen gidanmu ne kuma iyayenmu ne, ko da mun zo da abin da ba daidai ba ya kamata a ce mu jawo su a ciki, mu mutunta su, mu daraja su, mu ba su haƙuri akan a zo a zauna a cigaba da zumuncin da ake yi. To shi ne yasa muka haɗa wannan league ɗin wanda za mu haɗa a jihar Katsina, wanda za a fafata da ku 'yan jaridu da sauran menene dan mu inganta. Mutane da yawa da ƙasashen duniya suna ce mana mun yada al'ada, mun ɗauko sai an buge mutum ya koma. To za mu koma wannan al'ada nan, wanda yake son ya kalli can zai kalla, wanda kuma yake son ya kalli nan wurin zai kalla, wanda zai ba da gudunmuwa a can zai ba da gudunmuwa, wanda kuma zai ba da gudunmuwa a nan ta tamu ta gargajiya zai ba da gudunmuwa.
Gaskiya.
To mun dai nazarin nan Allah ya da muna sa ran cewa za mu shiga jihar Katsina tun ranar Alhamis mai zuwa don mu ga gyare-gyaren da za a yi da sauran abubuwa don a inganta wasan da gargajiya.
Gaskiya ne.
Kuma kowane jiha za ta registration ɗin mutum 10, har da yara takwas 'yan wasa, manya, ƙanana, matasa masu ɗan tasowa wanda su ma nan gaba su ne za su zama manya. Kaga registration 10 kenan. Amma wanda za su zo filin mutum shida ne, mutum shida ne za su zo, manya huɗu, yara biyu, wanda za su je jihar Kano. Sai dai ka aje benci saboda kowane ɗan wasa yana iya samun injury, yana iya samun kuma ko zai je wani wasa daban ko kuma wani abu ya ɗa shi ya hana iya zo. To idan baka da wanda zaka yi canji kaga akwai matsala. To amma wannan kuma in ka registration ɗinsu dole ne, kuma zai ba da maka ce wai wannan zaka ce zaka canja ka kawo wani wanda kai registration ɗin nashi shi ne zai wasa. Ba za a kuma in kakar season ta kare za a sake dawowa a yi transfer, ko za ka iya sayan wani ɗan wasa daga zai iya kawo maka zone. Kuma wannan team ne na kori ɗin nan yanzu yana ga dama in yanke cewa jama'a shi ya haɗa team ɗinsa na YouTube ɗinsa ya dinga biyan 'yan wasan nan ya kawo su kuma wurin wasa don su ci masa.
Yawa ciyaman, na so in tambaye ka yanzu misali in dai ina so in shiga ya cike gwamnati, duk da ka ce ga su mutum shida, to ta ya zan yi in shiga cewa na zo ni ina da team ɗina ko ina da club ɗina ko ina da wani ina so a zuwa yi a jihata ko a garina ko a ƙasa na?
Na farko zaka nemi shugabannin wasannin Arewa League, zaka neme su.
Shugabannin wasanni. Link.
To ina da muradi, ai ka'idoji ne in ka cike su. Ka'idodin mu dai ɗaya ne. Na farko, su team ɗin nan da zaka yi, zaka biya registration naira 250,000.
Ɗaya.
Sannan kuma za ka kama wa 'yan wasa, ɗan wasa da coaches wurin bacci da wurin kwana, wanda sai dai team sai Arewa League ɗin suke da cewa wannan wurin ya cancanta a kama musu. Sannan za ka kama musu. Sannan idan aka gama wasa a gidanka za ka ba wa Arewa League ɗin kuma 250,000. Ka gane saboda me yasa? Nan da za su ƙara duba idan buɗe idan su ga wasu abubuwa da za su yi, da kuma wanda ya zo na ɗaya, ana son a ce wanda suka zo na ɗaya an ba su kuma miliyan 1 ko miliyan 2, za a ba su kila 2 miliyan. Wanda suka zo na biyu za a ba su miliyan 1, wanda suka zo na uku za a iya ba su 500,000. To duk kaga abin da muke so, saboda me yasa? Wani gwamnatocin jihohi suna taimakawa, suna ba da sponsor. To ya kamata a ce su ma suna da club ɗinsu. Kai ma kai ma individual kaga za ka iya siyan ɗan wasa, zai iya siyan coach ya ce to wannan 'yan wasan nawa da wane da wane da wane na siye su, ga albashi da nan iya biyan su duk wata, kuma duk wata suka je suka mun wasa ga allowance da zan ba su. In suka ci mu kofi kuma kofi nawa ne, suna na ya ɗaukaka.
To da haka league din ba wai league ba ne wanda za a ce wai a kawai an zo kara zube an ɗauki kuɗi za a kashe sannan ka nemi kuɗi, sannan kuma sunan ke ɗauka. Yanzu kamar mu, yanzu kamar ɗan Litinin an gama zai ce a ɗan Litinin team, ko ba gane ba, ɗan Litinin team ɗin nan na ba zan iya kashe masa kuɗi. Ai ni ma suna nake wa kaina, kuma ina da ɗaga kaina suna, kuma wasan da nake so ne. Yadda kake yan ƙwallon kafa ake zo mutum ya je mai kuɗi ya kama club ɗinsa. In gana ma kamfani ne ba zai ce wani yi wannan team ɗin nawa zan kashe masa a shekara, zan kashe masa miliyan 2 ko miliyan 3 ko miliyan 4, ko miliyan 5 ko miliyan 10. Zan sai masa mota ta tashi ta kansa wanda za ta gashi filin tare da shi. In gana ma zai je wasa wani wuri, zai je wasa ya dawo. To shi ne zai haɓaka cewa mutane su shigo don su ƙara taimaka. Kuma kamfani ya gana mana cewa a team ɗin Jamash na ba shi sponsor ɗin JC, na sa wata abin da ɗin nasa kayansa. Idan ga na gwamna ne, zan ce a gwamna ne wanda nasa, gwamna ne ba da abin da nasa, sai sa hoton gwamna. Ya danganta ne da sponsor ɗin da yadda zai shigo, shi ne zai inganta damben a Najeriya.
To, a masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da mu, kuma in Allah da idan wani abu ya ƙara ƙarasowa, duk duniya za ku gani yadda za a gabatar da wannan abubuwa, wanda cewa in Allah da ku ci gaba da biyo mu in Allah da a cikin wannan zaure inda za ku dinga ganin abubuwa na ɓangaren wannan harkar wasannin gargajiya a faɗin Najeriya. Mun gode.
Ciyaman, saka da fara.